Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo, ɗan uwa, zan nuna ma hanyar da za ka bi ka rinƙa samun kuɗi kyauta a online. A kowace safiya za ka rinƙa samun abin da ka yi withdrawal successfully. Idan yau ne zuwanka na farko a wannan gida na mai albarka, kada ka manta ka yi following na wannan account, ka yi liking na wannan bidiyo, ka yi share ɗin shi domin wasu su ma su gani su amfana. So da farko za ka je a description na wannan bidiyo ka taɓa link ɗin domin ka rijista. So idan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka rijista kamar dai yadda za ku gani. Ga link ɗin nan za mu abin nan. Ok, ga shi idan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. Abin da ake buƙata a wajen ka wajen rijista shi ne za ka sanya email ɗinka ko number waya. Idan da email za ka yi, ka sanya email ɗinka, ka sanya password, ka maimaita password, za ka ga nan take ka kammala rijista, zai buɗe ma feji kamar haka. Abin da ake buƙata a gare ka kenan wajen yin registration. So bayan ka kammala rijista, idan kuka duba account balance ɗina, ina da ₦285 da kwabo 75. So abin da za ka yi ka samu kuɗi da shi wannan site shi ne za ka zo ka taɓa na wajen scanner ɗin nan. Kana taɓa shi zai nuno ma feji kamar haka. Za ka sake taɓa wajen linking with phone number ɗin nan, link with phone number shi za ka taɓa. So a nan za ka zo ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Bayan ka sanya number wayarka, sai ka taɓa wajen get ɗin nan, za su turo ma da OTP a nan wajen wanda za ka kwafe shi ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Hanya ce da ake samun kuɗi da shi, wato ɓangaren yin connecting da WhatsApp. So za mu je a cikin WhatsApp ɗinmu mu ɗauko number ɗinmu mu sanya ta a nan mu yi connecting da WhatsApp ɗinmu. So ga number mu nan ta WhatsApp, mun riga da mun saka number mu ta WhatsApp, sai mu taɓa wajen get ɗin nan. Za ku ga sun tura mana, za ku ga sun ba mu OTP a nan wajen wanda za mu ɗauka mu je a cikin WhatsApp ɗinmu mu yi connecting da shi. Ok, so ga shi nan dai kamar yadda kuke gani sun ba mu OTP, ga shi nan 77 ɗin nan, za mu kwafe shi mu je a cikin WhatsApp ɗinmu domin mu yi connecting da WhatsApp ɗinmu. Ok, ga shi nan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, sai ka taɓa wajen linking device ɗin nan, shi za ka taɓa ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Ok, so a nan za ka sanya password ɗinka. Ok, so bayan ka saka shi, sai ka zo wajen link with phone number, ga shi kana taɓa shi, a nan za ka sanya wa'innan code ɗin da suka baka. Ga shi nan dama mun riga da mun yi wato kwafi na wannan code da suka turo mana, ga shi nan mun sanya. To kana sanyawa za ka ga yana loading, sai ka jira shi ya kammala. Ok, so ga shi nan dai kamar yadda kuke gani connecting ya yi successfully. Da sai mu yi minimizing mu koma cikin wato shi wannan site, za ku ga automatically ga shi nan connect ɗin mu ya yi normal, number wayar mu ga ta tana online. So haka za ka yi ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Hanya ce da za ka riƙa samun kuɗi da ita, wato idan har za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine ɓangaren inviting. Inviting ba dole ba ne, amma idan har za ka yi inviting, wannan ma wata hanya ce da za ka riƙa ƙaruwa da samun kuɗi a wannan website. Idan har ka samu abin da ka minimum withdrawal, za ka taɓa wajen cash out gashi. Minimum withdrawal ɗin shi ₦3,300, wanda idan ka yi withdrawal suna ɗaukar charges ɗin ₦300, za su tura ma da 3,000 a cikin account ɗinka kamar dai yadda kuke gani. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan bidiyo, da fatan wannan bidiyo zai amfani. Haɗu a lokaci na gaba.